Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana da muke ciki mai albarka. Insha Allah yan uwa, a wannan lokaci za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya ga babban muftin Najeriya gaba ɗaya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sali Al-Husaini, wanda wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma shine na rana na 21 kenan ga watan azumin Ramadana, tare da fatan Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwa wajen faɗakar da mutane addinin musulunci, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا؟ فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكرها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a wannan rana ta yau, rana mai albarka ta 21 daga cikin layali na Lailatul Qadr, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Layali Lailatul Qadr wanda sun zo a cikin kwana 10 na ƙarshe. Wasu na cewa Lailatul Qadr za ta zo a kan rana kwana 10 na farko, wasu suna ce na biyu, amma wanda ya zo daidai daga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadr za ta zo cikin kwanaki 10 na ƙarshe, cikin kwanaki muwattara, kaman kwana 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. To, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon ganinta, kuma Allah ya ba mu ikon ibada. Alhamdulillah.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل آذكرين حرم أم الأنثيين. وعلى وجه آخر أو وجهكم سنة قل آذكرين. To wannan aya dai tana ba mu ma'ana game da kafirai abinda suka haramta wannan dabbobi da suka haramta a baya, suke ce wa'annan dabbobi haramun, inda Ubangiji Allah subhanahu wataala ba shi ya haramta su ba. Don haka Ubangiji Allah yana ce samaniya azwajin min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain. Qul adh-dhakarayn aw qul adh-dhakarayn harrama am al-unsayayn amma ishtamalat alayhi arhamul unsayayn nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin. Wato akwai dabbobi guda takwas wanda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya halalta a nan, wanda za a ci halalun ne namansu. To su ne kamar me ya ce min ad-da'n ithnain wa min al-ma'z ithnain, wato daga shanaye guda biyu, daga abun nan raguna guda biyu kenan. Ithnain azwaj din in aka ce dama in an ce zauj ko azwaj da a larabce ma'ana kamar mace da namiji. To shine yace samaniyata azwajin min ad-da'n ithnain, daga cikin raguna da guda biyu kamar tinkiya da rago. Hakan nan wa minal ma'az ithnain, daga cikin akuyoyi ma guda biyu, da akuya da bunsuru. Haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya bayyana abunda ya halalta, dabbobin da ya halalta mutane su ci, ba wai abunda Yahudawa sun haramta ko sun halalta ba. Abunda bai sauka cikin Qur'ani haramun, bai sauka cikin Qur'ani halalun ba, wannan ba na Allah bane. Su suka ƙirƙiro kayansu, su suka dawo da shi, su suka ce wannan halalun wannan haramun, amma ba Allah ne ya ce musu su ce haka ba. Don haka Ubangiji Allah ya mana bayani a nan, tamaniyata azwajin min ad-da'n ithnaini wa min al-ma'z ithnain. To daga cikin dabbobin da Ubangiji Allah guda takwas wanda Ubangiji Allah ya halalta su, to su To shin wannan ɗin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a cikin wa'annan guda biyu wanne ya haramta a ciki, kamar yadda su suka faɗa. Wani lokaci su haramta mace, wani lokaci su haramta namijin akuya ko dabba ko wani abu a cikinsu, wani lokaci sai su haramta duka biyu, wani lokaci su halalta wannan su haramta wannan. Haka suke ta yi, suna ta yi, suna ta tafiya da shi. Shine Ubangiji Allah ya ce qul azzakaraini harrama amil unsayin, wanne shin a ciki? Ka ce musu ya Muhammad, wanne a ciki? Namijin ne Ubangiji Allah ya haramta, ko ta macence na dabbobin nan Ubangiji Allah ya haramta? Amma ishtamalat alaihi arhamul unsayin, ko duka guda biyu Ubangiji Allah ya haramta su. Ka tambaye su yaushe ne kuma wa ya gaya musu, kuma wani Qur'ani ne ya sauka musu wannan magana. Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin. Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya ce wa Muhammad, wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka tambaye su sai ka ce musu su gaya maka da ilimi, wani aya ne ta sauka akan wannan halaltawa da haramtawa da suke yi.
Da fatan an gane.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ومن البقر اثنين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. Wannan cikin dabbobi guda takwas, da farko mun ce da raguna da akuyoyi. A nan kuma ya zo a cikin dabbobi, wato raƙuma da wato shanaye. To cikin raƙuma ma guda biyu, da mace da namiji, duka ne Ubangiji Allah ya halalta a ci namansu. Haka shanaye, Ubangiji Allah ya halalta sa ta mace da wannan shanu namiji, gaba ɗaya Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya halalta su. Shine aya a nan aka maimaita ta, aka ce qul azzakaraini harrama amil unsayayn am kuntum shuhada'a is wassakum Allahu bihaza. Shin a cikin wa'annan guda hudun ma wanne a ciki Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya haramta? To koko lokacin da Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan aya, koko ya gargaɗe ku da wannan halalun da haramun da kuka ƙirƙiro kuka sa ku da kanku ne, to ku shaidu ne a lokacin da Ubangiji Allah ya saukar da wannan aya ko lokacin da ya saukar muku da wannan gargaɗin, ku za ku iya ce ku shaidu ne a wannan? Iz wassakumullahu bihaza faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Ubangiji Allah yana cewa shin waye ne ya fi zalunci a cikin mutane kamar wanda zai ƙurƙuro ƙarya ne koko yana so ya kautar da mutane daga hanyar gaskiya, ya kautar da su daga addinin musulunci akan abun da su suka kawo? Ba wanda ya fi su azzalinci. Don haka Ubangiji Allah yana cewa inna Allah la yahdi al-qawma az-zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ba zai shiryar da azzalimai ba. Kuma a nan mafassara suka ce azzalinci ya shiga a nan da ta kowane hanya ya shiga a nan, musamman azzalinci na shirka da na kafirci.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. الله سبحانه وتعالى أن yana cewa ka ce musu ya Muhammad, ni fa duk abun da kuka ce haramun ne a cikin Qur'ani, ni ban ga a cikin Qur'ani abun da Ubangiji Allah ya haramta game da abubuwan da kuke magana a shi. Illa menene? Illa Ubangiji Allah abun da ya faɗa haramun kaman maitata, wato mushe, duk abincin da aka dafa da naman mushe Ko shi naman mushe kanshi, idan dabba ta mutu mushe ɗin, to wannan ma namanta ya zama haramun. Au daman masfuhan, ko jini sananne gashi nan jini aka ɗiba, shi ma mutum ya ɗauka ya ci ko ya sha, shi ma haramun ne. Koko au lahma khinzirin, ko naman alade, naman alade shi ma haramun ne. To shi naman alade banzan abu ne alade, don haka Ubangiji Allah yana ce au lahma khinzirin fa innahu rijis. Rijis banzan abu ne, ba abu ne mai kyau ba, kuma yana da cuta. Naman alade yana da cututtuka iri-iri daban-daban wanda za su dami mutane a cikin jikinsu. Aw lahma khinzirin fa innahu rijsan aw fisqan uhilla li ghayri llahi bi. Koko ƙarya ne kawai suka zo suka lafta wa Ubangiji Allah, bai halalta musu ba. To don haka Ubangiji Allah ya ce aw fisqan aw uhilla li ghayri llahi bi faman ittara ghayra baghin wala adin fala isma alayhi in faman ittara ghayra baghin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. To wa'annan namukan da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta su a cikin Alƙur'ani, to ya ce sai dai ma wanda ya zamo mishi dole. Kamar me fa? Kamar mutum yanzu yana tafiya a cikin jeji, koko mutum ya ji tsoron halaka. Faman ittara ghayra baghin, wato baghin wannan kamar mutum bai da sani, bai sani ba aka bashi wannan nama ya ci ba tare da sani shi ba, ba wai ya ci saboda yana jin daɗin abu ko yana son shi ne ya ci da kanshi, ba da sani shi aka bashi ya ci ba. Ko mutum yana cikin wani yanayi na halaka na yunwa, ya ji tsoron halaka, to ya ɗauki wannan nama ya ci saboda ya kare kanshi daga halaka. To wannan duka bayi da laifi, saboda na farko bayi da masaniya a ciki, na biyu bayi da ba abun nan jin tsoron halaka ne, domin Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa wala tulqu bi aidikum ila tahluka. To tsoron halakan nan da yayyaci wannan nama, Ubangiji Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim. A ta wannan yanayi Ubangiji Allah subhanahu wataala zai gafarta wa mutum, zai gafarta wa mutum. Amma abunda Allah ya haramta kawai don jin daɗin shi, ko don kai kana so wa kanka, ko don ka saba wa Allah ka ɗauka wannan abu ka ci, to fa akwai azaba a ranar lahira. Amin.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
Wa 'alal ladzina hadu harramna kulli dhi zufr. Wato game akan Yahudawa wannan aya. Yahudawa su suka nemi haka, suka haramta wannan, suka halalta wannan, abinda Allah bai haramta ba, abinda Allah bai halalta ba, suka garwaya duk waɗannan abubuwa suka saka shi. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce ya haramta wa Yahudawa duk dabbobi masu dogon nan farce, kamar me? Wa alal ladzina hadu harramna kulli zi zufur, kamar raƙumi, kamar jimuna, wannan duka ya zame musu haramun. Haka kamar waɗanda ba su da farce dogo, kamar me? Kamar agwagwa, da wani abu kamar agwagwa, ban san sunan shi da Hausa ba, dogon wuya da shi. A ba talo-talo ba. Na yawwa, diniya din ne, ba talo-talo ba. Wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumuma. To daga cikin shanaye, daga cikin tunkiyoyi ma Ubangiji Allah subhanahu wataala Ya haramta musu kitsen shi, kitsen abin nan na shanaye da kitse na cikin ƙaraman dabba, duk Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta wa Yahudawa. A saurari maganan nan da kyau, kada a je a ce gashi ni na ce na an haramta kitse na abun nan, ba ma ku ba, mutanen da, kafirai na da, Yahudawa. To don abun da ya sa Ubangiji Allah ya haramta musu, akwai dalilin da ya haramta musu, yana zuwa a gaba. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa minal baqari wal ghanami haramna alaihim shuhumuhuma, wato ya haramta musu kitsen naman shanaye da naman abin nan karaman dabbobi, illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai kitsen da yake fita a bayansu a sama shine Ubangiji Allah ya halalta musu. Wannan hikima kuma tashi shi kaɗai shi ya santa. Illa ma hamalat zuhuruhuma awil hawaya, in an ce hawaya kayan ciki, kayan ciki da hanji, shi sai shine Ubangiji Allah ya halalta musu su ce. Aw makhtalata bi'azm, ko kitsen da ya haɗu a cikin kashi, wani kashi na dabba zaka samu akwai kitse a ciki, to shi ɗin ma Ubangiji Allah ya halalta musu su ci. Aw makhtalata bi'azm zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. To me yasa Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta musu wannan? Ya dabba ɗaya ne, amma a cikinta ya haramta musu wannan, ya halalta musu wannan. Akwai dalili. Dalili kuwa saboda cutan da suke yi, cutan da suke yi da gaba da suke yi da addinin musulunci, gaba da suke yi da annabawa, gaba da suke yi da Annabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da kashe annabawa da suke yi, kuma da cin riba, da cin riba, da cin wannan kuɗaɗen mutane. Kawai su zo su samu mutum su zolaye shi ko su damfare shi ko su nuna mishi hanyar cewa wannan kuɗin kaza kaza ne, Allah ya ce ai kaza, su ƙwace kuɗin mutum. To wannan dalilin haka Ubangiji Allah ya haramta musu wannan namomi kitsen nan da muka ambato, da aka ambato a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda muka yi magana da shi a baya. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce wa Sayyidina Muhammad zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Haka Ubangiji Allah ya ce dan haka muka saka musu da wannan kafirci su da abun da suke yi din, dan dalilin haka kuma mu Ubangiji Allah kowa ya san mai gaskiya ne.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Allahu Akbar. Ku duba Ubangiji Allah. Me ya ce? Yace wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa in kazzabuka, in ma haka ka gaya musu ya Muhammad, kuma suka ƙaryata ka, sai ka ce musu Ubangijinku yana da rahama faɗaɗɗiya, yana da rahama mai girma, zai iya yafe muku idan kuka bar wannan abin da kuke yi. Duk da haka bai ce musu Ubangiji Allah zai azabtar da ku, ya ce yana da rahama. To ku duba rahaman Ubangiji Allah subhanahu wataala. Fa in kazzabuka faqur rabbukum zu rahmatin wasi'a wala yuraddu ba'sahu 'anil qaumil mujrimin. Amma fa duk da haka yana da rahama ga bayinsa wanda suka yi biyayya, kuma yana da rahama ga wanda yayi laifi ya tuba ya koma gare shi, kuma yana da rahama da duk wanda yana jin tsoron shi. Amma fa wala yuraddu ba'sahu 'anil qaumil mujrimin, duk da haka yana da azaba idan baka yi biyayya ba.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Da Yahudawa da mushrikai da suka ga cewan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haramta musu wannan kitse, kuma ya haramta musu wannan
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararriyar malamar addinin musulunci nan kuma ya ga muftin Najeriya, wato Sayyida Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini kenan muka saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakinta, wanda wannan tafsiri shine na rana na 21 kenan ga watan azumin Ramadana a wannan shekara ta 2024 da muke ciki, tare da fatan Allah ya saka mata da alheri, Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwa wajen ilmantar da mutane addinin musulunci, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.